Jama'a, assalamu alaikum. A jama'ar mu ta wannan kafa tamu mai albarka, mai channel ɗinmu mai suna Gaskiya Ɗaya Ce TV. A yau kuma mun kawo muku kaɗan daga cikin yanda jahiliya ta kasance, musamman akan al'umma irin Larabawa haka, musamman ma mata haka. Kasancewar kafin zuwan addini a ƙasashen Larabawa, lallai mata ba su da wani ‘yanci. Kusan a wancan lokaci mata sukan, mazajensu suka mutu ma, akan sa su a cikin gado ne. Sannan yana ɗaya daga cikin wani labari wanda wani sahabi yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a majalisinsa, kamar yadda muka gabatar a wancan shirinmu da ya gabata, mun yi magana akan wannan. Shi wannan sahabi yana tuna wani abu na baƙin ciki da ɓacin rai da ya faru da shi. Kasancewar su a wancan lokaci ɗin, idan suka haifi ‘ya'ya mata sukan binne su ne, musamman yara ƙanana. So shi wannan sahabi yana ba da labari wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana gaya masa cewa akwai abun da ya aikata lokacin jahiliya wanda har yanzu wannan abun yana taɓa masa rai. Wannan abu ba komi ba ne face an taɓa masa wani haifuwa wanda aka haifa masa ‘ya mace. To da yake su sun ɗauka cewa samun haifuwar ‘ya mace wani abu ne mummuna, a ce mutum an haifa masa mace. Su a wancan lokaci haka suka ɗauka. To tsawon lokaci ita wannan yarinyar bai binne ta akan lokaci ba ma, sai da ta kai kusan shekaru masu ɗan yawa haka, wasu suna cewa 5, wasu na cewa 6. Yarinya har ta yi wayo, amma abun ɓacin rai, abun tausayi, a wata rana ya zo shi gida, sai yake faɗa wa mahaifiyar yarinya cewa ta yi ma wa yarinya wanka, ta shirya ta yanda ya kamata, za ta raka shi wani wuri. To ashe ita mahaifiya ba ta san cewa lallai zai je shi ne ya aikata, ya aiwatar da irin al'adansu wanda take mummuna ba ce a wancan lokaci. Mahaifiyar yarinya ta shirya ta, ta mata wanka, ta mata kwalliya daidai misali, ta haɗa ta da mahaifinta, suka tafi jeji. Suka je su, abun takaici, abun tausayi. Wannan yarinya, lokacin da mahaifin nata yake tonon rami, duk wani ƙura da ya taɓa jikinsa ita take kaɗe masa. Amma abun takaici, abun haushi, abun tausayi, hakan bai sa ya ji tausayin wannan yarinya ba. A haka ya gama tona wannan rami, ya sa ta a ciki, sannan ya binne ta. Har ma ta wani ƙaulin ana cewa sai da ya kira ya ji tabbacin cewa ya ji ta amsa, ya ƙara ɗaukan wani kaman dutse ne ko wani abu haka wanda wasu ke ba da labari, da yake abun hadisin ya zo ta sigogi da yawa. Ya jefa, ya da ya ji ta ya yi kira, sannan na biyu ba ta amsa ba, sannan ya binne. So wannan yana daga cikin mummunan labarin da shi wannan sahabi a wannan lokaci, duk lokacin da ya tuna wannan abun da ya faru tsakaninsa da ‘yarsa, sai abun ya ji yana damunsa, yana tsaya masa a zuciya. To jama'a, mun fa ji wannan irin abubuwan da suke faruwa a zamanin jahiliya kafin zuwan addini. To yana da kyau mu ƙara gode wa Allah da ya fitar da mu a cikin ƙangi na masifa da muke ciki a da. Sannan a hakan wani lokaci mata suna ɗaukan cewa addini ko ya tauye musu haƙƙi, ko ya musu meye, ko ya musu meye. Daɗi da haka sun samu wasu suna ruruta su, suna cewa ana tauye musu haƙƙi. To fa mata sun ji, wannan shi ne taƙaitaccen tarihin mata a zamanin jahiliya. Saboda haka lallai yana da kyau mata su fahimci darajansu a wancan lokaci da kuma yanzu. Da ba a ma maganan ma mace tana cikin gado. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya sa muna cikin addininmu. Allah ya amfanar da mu da addini.